Ya kashi na 50. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kuka sosai Ummu take tana faɗin, Fatima, ashe 'yata ce ki? Ashe 'yar wana ce ki, uwa ɗaya uba ɗaya? Ban yi mamaki ba da nake jin tsananin ƙaunar ki. Alhamdulillah, ashe Zahra'u ta haife cikin da ke jikinta. Ashe Zahra'u ba mutuwa ta yi ba. Kuka sosai mama ƙarama ke da ƙyar ta tsagaita ta dubi Fatima na 'yan mintoci. Ta sake ajiyar zuciya sannan ta dubi Yarima wanda duk ya ƙosa ya ji yadda aka yi hakan ta faru. Da Fatima ta kasance ɗa namiji, da babu abin da zai hana mahaifinka bai murabus ya bata sarautar garin nan ba, domin sarautar ta mahaifinta ce. Cikin ƙosa Yarima ya ce, Mama ta yaya hakan ta kasance? Dole in sanar da kai abubuwan da muka aikata a baya, ko da za mu samu sassauci da kwanciyar hankali a duniya da kuma lahirar mu, domin muna da sa hannu a komai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine abin da Yarima ya ambata a fili na share sufar fuskarsa. Tun bayan rasuwar kakanka ya kasance Sarki Abdullah shine babban ɗan shi, sai mahaifinka, sannan sai Zainab, sai Rahina ita ce autarsu. Mahaifinka ya riga yayansa aure, don ko lokacin da kakanka ya rasu dukkaninmu babu wanda ba a auren ba, don lokacin ma Habibu yana da shekara kusan 18 a duniya. Shi yasa ko da kakanku ya rasu, ni da Safiya muka shiga farin ciki akan mahaifinka shi zai gaji sarauta, saboda shi ne yake da iyali, shi ya cancanci a bashi sarauta ba Sarki Abdullah ba. Kwatsam bayan an yi sadakar bakwai na kakanku, sai muka ji labarin babban aminin kakanku ya aiko Abdullah da ya zo zai bashi diyarsa Zahra'u ya aura tunda ba shi da mata. Ya kuma manyanta a lokacin. Jin haka yasa Abdullah bai musu bai amshi auren wannan yarinya da aka yi masa tayi Zahra'u. Ranar da aka ɗaura musu aure, ranar aka naɗa shi sarautar garin nan. Mahaifinka ya yi matuƙar farin ciki da aka naɗa wanda sarautar, saɓanin mu matansa da muka yi baƙin cikin hakan. Tunda aka wanke Zahra'u aka kawo ta gidan nan, muka haɗe mata kai ni da Hajiya Babba. Kuma hakan duk ya samu asali ne ta tsananin kishinta da Safiya ke yi, ita ce ta kawo sharan mu haɗe kai. Babu wata mu'amala da ke shiga tsakaninmu da ita saboda duk mun girme ta. Ko a wannan lokacin bata fi shekara 20 zuwa da ɗaya ba suka yi aure. Babban burin Safiya bai wuce Zahra'u ta zama bata haihu ba, saboda mijinmu ya gaji sarauta. Idan har Zahra'u bata haihu ba, to babu makawa mijinmu ne zai hau sarauta. Shi yasa Safiya ta haɗa baki da duk wata baiwa da ke cikin gidan nan. Ma'aikata masu girkin abinci take ba su abubuwa suna sa Zahra'u abinci na hana ɗaukar ciki. Wani lokaci ma har ƙwayoyi muke tasa ta ni da Safiya mu bata. Duk da ni ina baya baya saboda gudun kamuwar da Allah zai yi mana. Duk waɗannan abubuwan da muke yi wa Zahra'u na tsangwama na tsananin tsana, mazajen ba sani ba saboda ba ma taɓa nuna a gaban su, dan su kansu a haɗe yake. Rahina dama ta kasance ita 'yar ɗakin Safiya ce tun tana ƙarama. Duk abin da Safiya take so shi take yi, ba ta tsallake umarninta. Wasu abubuwan da yawa tare da Rahinan suke yin su, duk da ni ma ina taya Safiya kishi, amma bana taɓa yadda in musguna Zahra'u ko na ɗaya ko na yi ma daga baya zan koma ne in nemi gafararta. Sam Zahra'u ba ta fitowa, tana ɓangaren ta, ko da yaushe cikin kuka take saboda yadda muka bi muka sa kowa tsananta a cikin gidan nan, har da bayi da kuyangi ba sa ganin ta da mutunci duk da kasantuwarta matar sarki a wannan lokacin. Amma samun waje da fuska da suka yi a wajen mu yasa kowa ke tsula iskancinsa. Kwatsam bayan shekaru 2 da auren Zahra'u ta samu ciki wanda ba mu san da shi ba saboda yadda muka saki jiki akan mahaifarta ta lalace saboda mugayen abubuwan da Safiya ke amsowa ana bata. Yasa ta rame ta kuma tamkar mai wani mummunan ciwo. Da haka ko da ta samu ciki ba mu sani ba. Sai da ya kai wata 5, amma shi mijinta da mijinmu sun sani, duk a tunaninsu mu ma mun sani. Ranar muna zaune a falo da mijinmu ni da Safiya. Ya ɗan kishingiɗa kaɗan, idanuwansa a lumshe ce, kuna dai kula da Zahra'u ko? Kun san yarinya ce, wani abun sai an rinƙa sa mata idanuwa, duk da gabaki ɗaya ta canja ta rame tamkar mai wani mummunan ciwo. Gyara zama Safiya ta cike da kisa ta ce, ranka ya daɗe, ai kula da Zahra'u ya zame mana dole tunda yar amana ce. Ko jiya na shiga ɓangaren ta mun daɗe tare muna hira, ina tambayar ta yadda zaman nasu yake da mai gidan nata. Ai kullum ya kamata ku rinƙa shiga yanzu saboda sauraron haihuwar tata, tunda cikin ta yanzu zai kai wata 6 ko 5. Kamar haɗin baki muka haɗa baki wajen faɗin, ciki fa kace ranka ya daɗe. Sai ɗan buɗe idon sai yana bin mu da kallo cike da mamaki, gani yadda kowace a cikin mu ta firgice. Au, ba ku san tana da ciki ba kenan? Ko ba ku lura ba ne ba? Wayan cewa muka yi a tare muke faɗin, yo ranka ya daɗe. Ai mu ba mu san da wannan labarin, ba mu san da wannan labarin farin cikin ba. Ka san matar nan naka akwai kunya, sannan kullum cikin alkyabba take, babu wanda zai iya fahimta akwai ciki a jikinta. Yadda dariya ya aiko Abdullahi ya kusa samun magaji insha Allah, Allah dai ya sauke ta lafiya. Da ƙyar Safiya ta buɗe baki ta amsa saboda yadda gabaki ɗaya ta firgice da lamarin. Allah Allah muke ya fita zuwa fada mu je ɓangaren ta. Aiko yana fita muka zarge mu muka nufi sashen Zahra'u. Tana zaune akan dadduma sallarta. Gefenta.
Kai ne a zaune, dama tun kana ƙarami jinin ku ya haɗu da ita, ko da yaushe kana tare da ita, nan ne wajen hirarka. Babu ko sallama muka shiga a tare. Tana ganin mu yadda ta firgita a wannan lokacin. Kai ɗin da mai hankali da sai ka fuskanci wani abu. Kuma da sai ta baka tausayi saboda tsananin tashin hankali da ya bayyana ƙarara a fuskarta. Hararka ne na ce, rasa kunya, ka tsaya ne ka ji me za mu ce? Sai kawai ka bi Zara'u da kallo ba tare da ka ce mata komai ba ka fice a ɗakin. Safiya ce ta gyara tsayuwa. Zara'u, dama ciki gare ki da yake munafuka ce, kin san abin da kika kulla yasa kika kasa sanar mana ko? Saboda dama kudirin ki zo ki haifi magajin sarki ko? Shi yasa uban ki ya ɗauke ki sadaka ya mika Abdullahi ki dan ya samu jikan sarki ko? To wallahi baki isa ba, yayan mu su za su yi gadon sarautar barayin zaki ba ɗan yar sadaka ba. Kuka Zara'u ta shiga rera mai ban tausayi, ni kaina da nake gefe sai da jikina ya sanyi gani yadda duk ta firgice ta gigice tana ba mu haƙuri. Cire min hijabin da ke jikinki mu gani munafuka, cewar Hajiya Babba. Jikin Zara'u yana rawa ta cire hijabin jikinta. Sai ga ciki ya fito sosai, dan muka saka salati muna tafa hannuwa. Safiya bata yi wata wata ba, ta shararawa Zara'u mari, wanda baki isa ki haifi, wallahi baki isa ki haifi abin da ke cikin nan ba. Dole ne a cire shi. Ko dai ki yadda a cike cikin nan ko kuma ki haife shi babu rai. Ne saurin cewa Safiya, bai dace a ce mu kashe mai rai ba fa. Mu ƙyale cikin kawai ta haifi abinta. Idan ke wawiya ce, ni ba wawiya bace ba wallahi, ai dole ma ki ce haka, tunda ai kin ga ai ko da sarki ya mutu ba ɗanki ba ne zai gaji mulki saboda ba shi ba ne babba, shi yasa kika ce haka. To wallahi yanzu ba sai an jima ba dole ta haife shi. Zaro idanuwa ne waje ina bin Safiya da kallon mamaki. Wata kuyanga ta kwala a kira ana ce mata Uwaliya. Babu daɗewa Uwaliya ta shigo ta tura Uwale ɗakinta ta kira mata Rahina. Nan da nan sai ga su tare da Rahina. Fuska ba walwala Safiya ke duban Rahina. Ina tsumin maɗacin nan da na ce ki jiƙa shi saboda wannan shegiyar? To amfanin sa ya zo. Jiya Rahina ta yi jim kaɗan sai ga ta da ƙoƙo cike da ruwan magani. Kore shar Safiya ta amsa ta miƙa Zara'u da ke tsaye jikinta na rawa. Tana shishshekar kuka, fuskarta ta yi jajir. Don Allah ki haƙuri Hajiya, kar ki kashe min abin da ke ciki na, ina son ɗana. Idan zamana ne ba ku so zan bar muku garin. Wata tsawa Safiya ta daka Zara'u, nan da nan ta amshi maganin nan, jikinta na rawa ta kafa kai. Ta sha kusan rabin sa, idanuwanta suka canza kala saboda tsananin azaba da ɗacin maganin. Minti kaɗan muna nan tsaye Zara'u ta fara murƙusun ciwon ciki. Ta durƙushe a wajen tana kukan azaba tana kiran mu taimake ta, babu wanda ya bi ta kanta. Tunda muka ji jini ya fara bin kafarta muka fice muka rufo mata ƙofar. Sannan Safiya ta ba bayan ɓangaren ta doka akan kar wanda ya shiga wajen da Zara'u take. Har wajen la'asar ina jimami da tunanin yadda muka baro 'yar mutane. Tsananin firgici da tsoron Allah ya sa na miƙe ne sashen ta. Ko da na shiga na samu da sauƙi tana zaune tana faman sharar hawaye. Duk ta bi ta ɓata ko ina da jini. Gani na yasa ta firgita ta miƙe tsaye ta shiga girgiza mana ta shiga ni ko na shiga girgiza mata kai. Ba na zo don in cutar da ke ba ne Zara'u, na zo ne in nemi gafarar ki akan abubuwan da muka miki. Yafe min, ni dai na shirya hannuna. Kuka sosai take yi tana faɗin, na yafe miki mama karama, har duniya ta naɗe na yafe miki, don Allah ki taimake ni, ku bar ni in haifi da abin da ke ciki na. Tana kuka take faɗin haka. Saboda tsananin tausayin ta ban san lokacin da hawaye so mu zuba a idanuwa na ba. Nan da nan da kaina na gyara ɓangaren ta. Na sa mata turaren wuta na rufo mata ƙofa na tafi sashe na. Cike da zulumi da tunanin halin da 'yar mutane ke ciki. Tun daga ranar kullum na kan leƙa inganta, yayin da koda yaushe ina tura ka ka duba ta. Kai ne abokin hiranta a lokacin ma ina da cikin Afnan wata 3 a jikina. Shirye-shirye sosai mai martaba yake da ƙaninsa na haihuwar Zahra'u, inda ya shirya Zahra'u a Saudiya za ta haihu lokacin cikin nata na da wata 8. Ranar da Safiya ta ji wannan labarin ba ta yi bacci ba, don duk a tunaninta Zahra'u ta haifi abin da ke cikin ta matacce. Tunda bata ji wata ɗuriya daga gare ta ba, Uwale ke kawo mata rahoton ƙarya cewa Zahra'u ba ta da ciki. Ranar Safiya ta sa Rahina da wani tsohon ma'aikacin gidan nan Zubairu suka shiga sashen Zahra'u suka firgita ta. A gabanta Safiya ta ba Zubairu umarni ya zo sashen cikin dare ya farɗe cikin ya ciro abin da ke cikin nata ya kashe ba tare da kowa ya sani ba. Saboda ranar mai martaba da ƙaninsa sun je rangadi wata masarautar kusa da mu. Tsagaita mama karama ta tana kuka har da shishshika. Ta mai dubanta ga Fatima wadda ta kife kai tana kuka tamkar ranta zai fita. Shi kansa Yarima kuka yake saboda tsananin tausayi. Tun bayan barin sashen Zara'u suka nufo sashen mu, Zara'u ta shiga firgici da tsananin tashin hankali. Dan ta nemi taimakon Uwaliya akan tana so ta gudu, ta taimaka mata. Uwaliya ba ta yi musu ba ganin gwalagwalan da Zara'u ta mallaka mata. Duk da saboda ta taimake ta, ai kuwa ta taimake ta, don Uwaliya ita ce ta mata hanyar da ta gudu cikin dare ba tare da kowa ya sani ba. Washe gari muka tashi da mummunan tashin hankali na batan matar sarkin masarautar Barayin Zaki. Nan da nan aka baza ko ina akan.
An sace matar sarki, faɗin mummunan tashin hankalin da Abdullahi ya shiga ɓata baki ne. A sanadiyyar hakan ne ya kamu da tsananin cutar ɓarin jiki saboda faɗuwar da ya lokacin da labarin ɓatan matar nasa ya riske sa. Hankula da yawa sun tashi a wannan lokutan. Ko ina labarin abin da ya faru a masarautar ake ciki ko har da ciwon sarki Abdallah. Safiya da Rahina kuwa duk alhinin da ake bai dame su ba, dan su farin ciki ma suke na batan nata. Dan Rahina dama bayan ta haifi Dija ta dawo gida saboda aiki daga Ladima ya samu a Egypt. Kusan kwana 40 da faruwa al'amarin, mugun labari ya suke mu daga Zubairu cewa ai matar sarki da ta ɓace ya ji labarin mota ta bige ta rasu da ciki. Motar da ta bige ta ne suka ɗauki gawar suka tafi da ita, ba a san inda suka kai ta ba. Nan sabon tashin hankali ya same mu, dan babu wanda bai firgita ba da jin wannan labarin. Jikin sarki Abdullahi ya ƙara rikicewa, gashi ya ƙi yadda a kai sa asibiti a yi masa magani na bature, ya fi son na gargajiya. Na aka tattara shi aka mai da shi garin iyayensu don a yi masa magani. Wannan labarin rasuwar Zarawa ya riski yan uwanta sun yi matuƙar baƙin ciki da rasuwar 'yar uwar tasu, yayin da wasu ba su yarda da cewa ta rasu ba. Bayan shuɗewar lokuta abubuwa sun faru, ciki kuwa har da naɗin sarautar da aka yi wa mahaifinku a matsayin sabon sarki. Lokacin na haifi Afnan babu daɗewa, don dama Kausar ita kusan sa'anni suke da Dijama. Kuka sosai Fatima take lokacin ta ɗago fuskarta a rikice ta ce, yanzu a ina mahaifina yake? Shine tambayar da ta jefo wanda ya ƙara razana Hajiya ƙarama. Take mai riƙo hannunta yana girgiza kai, hawaye yana gudu a fuskarsa. Fatima, mahaifinki Allah ya masa rasuwa kwanakin baya, dan lokacin da abu ya faru ma kina gidan nan. Dan lokacin da abin ya faru ma kina gidan nan. Miƙewa Fatima dai tsaye cike da tashin hankali tana faɗin, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Riƙo ta Ummu ta faɗa jikinta, ta rungume tana kuka. Ina Saudiya duk waɗannan abubuwan suka faru. Lokacin da na da sarki ya tafiya, lokacin mahaifinki ya rasu ya je can garin. Abin da yasa ba a sanar ba kuwa shine saboda tun da daɗewa jama'a suka yi tunanin ya mutu, don haka shi yasa aka shiru da magana. Rungume ta sosai Fatima ta tana kuka har da shishshika. Sallama Hajiya Rahina ta shigo gidan. Da sashen Hajiya ƙarama ta nufu. Hajiya babba da ta jiyo muryarta ita ma ta fito tare da Jijama suka shigo. Wani sabon labarin ne ya riske su yanzu yanzun nan. To nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. An yi wa Ruƙiya gashi.